Masu kalmo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata Idon Mikiya da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Dr. Yusuf Harande, ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amura, da kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. A jerin abubuwan da za mu tattauna a taskata mu ta Idon Mikiya a yau, har da bukukuwan da 'yan Najeriya suke yi na murnar cika Najeriya shekara 60 da kafuwa, inda 'yan ƙasa suke bayyana ra'ayoyinsu akan nasarori da ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta a cikin shekara 60 ɗin nan, da kuma jawabi da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, inda ya yi nazari da tsokaci akan bukin da kuma murnar shekaru 60 da Najeriya ta kahu a matsayin ƙasa 'yantatta bayan da ta samu cin gashin kai daga ƙasar Ingila. Gwamna Zulum shi ma ya shigo cikin jerin waɗanda suke kiraye-kiraye akan matsalolin tsaro, inda yake cewa babban matsalar tsaro ta kai lokaci yayi gwamnatin Najeriya ta nemi agaji ko goyon bayan ƙasar Chadi domin a yaƙi matsalar Boko Haram da ta ƙici ta ƙicin yawa a yankin suna arewa maso gabacin Najeriya. Ayo Salami shine shugaban kwamitin da ke binciken badakalar da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce su binciko akan abubuwan da Ibrahim Mustapha Magu ya yi na kawo cikas wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya mai da martani inda yake cewar lauyoyin nan guda biyu, wato Zainab Abiola da Toshin Ojoma, lauyoyin Ibrahim Mustapha Magu ne, kuma suka ari bakinsa suka ci albasa na cewar wai yana juyayin kasancewa yana shugabancin kwamitin da ke gudanar da wannan bincike. Hukumar ICPC, wadda ita ma ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, ta gabatar da wani bayani mai ƙarfi a gaban shugaba Muhammadu Buhari a lokacin da ake bikin karo na biyu na hanyoyi ko matakan yaƙi da cin hanci da rashawa a kan jami'an gwamnati, inda ta ce an samu zunzurutun kuɗaɗe da suka haura naira miliyan 2,000 da miliyan 670 da suka shiga asusun waɗansu jami'an gwamnati da sunan wai za a ciyarwa ɗalibai 'yan makaranta abinci a lokacin da ake fama da matsalar corona. Rahoton na Profesa Bolaji Owasanoye, wanda shine shugaban wannan kwamiti na ICPC, ya kuma bankaɗo dubban miliyon naira da jami'an gwamnati suke wandaƙa da ita, wanda an yi amfani da asusu da ke babban banki na Najeriya wurin rufa-rufa akan waɗannan kuɗaɗe. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu. Malam Nasiru, kai ne kusan ka girme mu duka nan, watakila za ka fi sanin menene demokuraɗiyya da ta haifar aka samu 'yancin gashin kai a Najeriya bayan da kakanni suka yi gwagwarmaya da ƙasar Ingila har Najeriya ta samu 'yancin kai. Shin za a yi murna cewa 'yancin kan nan kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kuwa a 'yancin dai bai girku ba yadda ya kamata domin ya kawo walwala ga 'yan Najeriya, ko kuwa a akwai waɗansu abubuwa ne da suka faru a Najeriya da ba a yi daidai da ya sai wasu suke ganin cewa 'yancin dai bai zama 'yanci ba sosai, domin har yanzu ana ci gaba da dogaro da ƙasashen ƙetare wurin bukatu na yau da kullum na Najeriya?
Ina aji ɗaya 1960 a garin Kankiya aka ba mu tuta koriya da fara da koriya da kuma wani kwaf na roba. Wannan shine abin da ba zan taɓa mancewa ba a rayuwata da ya shiga cikin zuciyata, itina min ranar da aka ba Najeriya 'yancin kai. To, a ranar da aka ba Najeriya 'yancin kan nan, a wannan shekarar, wani abu da ake amfani da shi wajen auna ci gaban ƙasa shine tattalin arziki. Kuma kasafin farko da Najeriya ta yi a 1960 fam miliyan 3 ne. Fam miliyan 3 ne yau in ka auna ana canja fam ta Ingila a naira 492 a yau. Ya tashi naira biliyan 1 Da miliyan 400. Wannan shine kacokan kasafin kuɗin Najeriya. Kuma a lokacin 'yan Najeriya da suke Najeriya a lokacin mutum miliyan 45 ne, wato kusan kashi ƙasa da kashi 1 bisa huɗu na abin da muke da shi yau a Najeriya. Amma naira biliyan 1 ce da dubu 400 aka yi musu kasafin kuɗi na wannan shekarar. To wannan labari ne babba da zai gaya maka me ya faru a cikin wannan tafiya da aka yi ta shekara 60. Shekara 60 da a cikin shekara 60 ɗin nan mun ga yadda Najeriya ta tashi, tattalin arzikinta ya bunƙasa, inda sanda muke tafiya makaranta kuma a Ingila mukan canja, in ka ba da kwabo 60 na Najeriya shine za a baka dala 1 ta Amurka. Kuma fan na Ingila yana naira 1 ne da kwabo 2 a lokacin. To tafiya dai ta tafiya ta tafiya har ta zo aka zo fan ɗin nan da dalar nan ta zo ta wuce wato yanda lissafin na Najeriya yake.
To amma ina so mu auna.
Ta kai wajen 600 in kana son fan, ko kuma 400 da wani abu a kasuwar canji.
To idan ka auna Najeriya da lokacin ta samu 'yancin kai da takwarorinta na ƙasashen waje, shin Najeriya za a ce ta ci gaba in ka kwatanta da waɗancan ƙasashe, ko kuwa a ce ya wuce inda Najeriya take a yanzu saboda su waɗancan sun yi gaba fiye da Najeriya?
To, bari in ɗau wata ƙasa da take da kusan wato yawan mutane iri ɗaya da Najeriya, kuma muka samu 'yancin kai kusan lokaci ɗaya, ita ce ƙasar Malaysia. A Malaysia ɗin nan cikin shekarun 1960 suka zo Najeriya, ba su taɓa sanin manja ba. Suka samu bishiyoyin manjan nan suka je suka shuka shi. Akwai sanda na je Malaysia, na sauka a filin jirgin saman su, na tafi wani gari da yake awa 3 daga Kuala Lumpur, hagu da dama a kan hanyar. In kai kilomita 5 cikin hagu, kilomita 5 dama, duka ba abin da za ka gani cikin tafiyar da muka yi ta awa 3, duk a cikin waɗannan bishiyoyin muka yi. Bishiyoyi ne da aka ɗauko su a Najeriya. Yau Malaysia ita tafi kowace ƙasa a duniya sarrafa manja, ta wuce ko'ina. Kuma ban yi wato sai da na tafi na samu mutanen na ce wayya aka yi kuka yi wannan? Suka ce ai ku idan kun shuka taku shekara 60 kuke barinta ko 30. Mu kwa da ta shekara 5 7 ta fito da 'ya'yanta an fara sha, sai mu sare sai mu sa uku a gurin. Ta haka ake shuka irin wannan. So kowannen ma ba mu iya yadda za mu yi shi ba. Ta nan muka saki magana shugabanci tana ciki, tunda su kaga sun yi wani shugaba da ake kira Mahathir Muhammad. Mahathir Muhammad shekara 25 ko 27 yana mulkin Malaysia. Amma shi ne ya juya Malaysia ya mai da ita inda take, ta wuce Najeriya, ta yi mana fintinkau, ta kai wato yanzu har 'ya'yanmu ne ma can suke zuwa neman ilimi, komai can ake zuwa ana yi.
Kuma ba su da man fetur irin na Najeriya.
Ba su da wani arziki irin kamar yadda muke da shi a cikin ruwa ma suke so.
Dr. Yusuf Harande, matsala ce kenan cewar shugabanci ne zama matsala a Najeriya ta yadda ba a jagoranci Najeriya kamar yadda sauran ƙasashe aka jagorance su ba, wanda ya kai ga a shiga wannan yanayi na rashin haɓaka da Najeriya ba ta yi ba idan ka auna ta da takwarorinsu a ƙasashen duniya waɗanda Ingila ta mallaka kuma ba su da arziki na mai ko na ma'adinai na ƙasa kamar da Najeriya ke da shi kenan.
Ai ba shakka idan ka duba za ka ga tabbas rashin shugabanci shi ya haddasa wannan matsala da Najeriya take ciki. Bayan kwashe wa'innan shekaru kusan 60 za a ce da samun yanci, amma idan ka duba za ka ga cewar an yi zamani na mulkin soja, bayan zamani na mulkin soja an yi zamani kuma daban-daban na mulkin farar hula, wanda idan ka duba za ka ga cewar me ya kawo duk wa'innan matsaloli. In aka duba mulkin soja an samu matsaloli, idan aka dawo mulkin farar hula su ma za ka ga cewar matsaloli daban-daban na rashin shugabanci na adalci shi ya haddasa duk waɗannan.
Musamman idan ka duba za ka ga cewar ai duk al'ummar da ta zama da cewar akwai shugabanci mai adalci a cikinta, to za ka tarar da ci gaba a cikinta. Kamar misalin da Alhaji Nasiru ya ba da cewar ita Malaysia ta samu shugabanni adalai, shi yasa suka iya samun waɗannan ci gaban da suka samu a tsawon waɗannan shekarun. To ita ko Najeriya kasancewar ta rasa waɗannan shi ya haddasa mata ta zama a cikin matsayin da take a yanzu. Idan ka duba za a duba fanni daban-daban, musamman idan ka duba fannin ilimi ko ka duba fannin kiwon lafiya, za ka tarar da cewar da kuma uwa uba ma tsaro, za ka tarar da cewar Najeriya har wa yau kusan za a iya cewa ba a ma kai ga inda ya kamata a ce ana neman cimma ba.
Amma abin da za mu gani a zahiri, wanda ba ma sai kai wani dogon nazari ko zurfi ba, shine zamanin jamhuriya ta farko, irin shugabancin da aka yi na su Ahmadu Bello da su Awolowo da su Tafawa Balewa da dai sauransu. Wato taɓargaza da cin hanci da rashawa bai yi katutu irin da ya yi ba. Riƙon amana na aikin gwamnati a yanzu ba a mai in ka kwatanta da abin da aka yi a wancan zamani. Domin waɗannan shugabannin, musamman na ɓangaren arewa, sun saka mulki kuma an ga cewa ba su da komai, ba su da wata dukiya ko wata ƙaddarori da suka baza. A hasali ma ana ganin har yanzu da baya bayan nan ma jikokinsu da 'ya'yansu har taimaka musu ana yi, saboda ba su yi abin da shugabanni na zamanin baya bayan suke ba na wato yin shagali da dukiyar jama'a, duk da ka'idoji da tsarin gwamnati da ya haramta a waɗansu abubuwa da ake yi. Kana ganin akwai wani abu da za a yi a koma tsarin da su Ahmadu Bello suka fitar na aikin gwamnati ma da riƙen amana na kuɗaɗen al'umma, yadda kamar suna riƙe kuɗin al'umma fiye da sai da suke riƙe nasu a matsayin amana?
To ai idan ka duba za ka ga cewar abu na farko shine kishin ƙasa. Waɗancan shugabanni da aka yi a wancan ƙarni za ka tarar da ƙasar ce a ransu, ba wai tunanin me zan tara ma dukiya iyalina ba, me zan mutu in bar, ba na fatar ko in na mutu ‘ya'yana su shiga cikin a ƙangi na wahalar rayuwa. A'a, su ƙasar ce a ransu. Tunda idan ka duba irin wannan ana baka tarihin abin da Sir Ahmadu Bello yayi, Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Awolowo, a wannan lokaci zaka tarar da cewa su ba tunaninsu me za su samu ba ne, a'a tunaninsu ƙasar ne. To ashe kuwa idan har a wannan ƙarni da ake ciki ana son ƙasa ta ci gaba, to lallai sai an koma an ɗauko wannan kishi na ƙasa. Idan ya zamana shine a cikin zukatan shugabanninmu, ya zamana shine abin da kullum tunaninsu ya za su yi su kawo ma al'ummar su ci gaba, to ina mai tabbatar maka da cewa za a samu shugabanci ko da bai fi ba irin wanda aka yi a lokacin su Ahmadu Bello Sardauna, to zai iya yin gogayya da irin mulki da su ko zamani na su Ahmadu Bello Sardauna.
Mun gadi za a iya cewa matsalolin na shugabanci na wannan zamanin kamar ya dace da matsalolin su kansu al'ummar, kamar yadda da mutanen da 'yan ƙasa ke da aƙidoji da goyon bayan shugabanninsu bisa ga gaskiya da adalci, rashin yin sata ko rashin karɓar kuɗi ko na goro kafin su yi zaɓe. A wannan karo kamar abubuwan taɓarɓarewa suke yi, da talakan da masu mulkin 'yan siyasa kamar duka 'ya'yan kaɗanya ne, ta sama ce ke dukan ta ƙasa.
To dama dai masana sun faɗa, ai ka san in ana biki irin wannan na samun 'yancin ƙasa za ka samu masana daga fanni daban-daban, kowa yana ta yin sharhi. To mafi yawan dai sharhin da aka yi shine sanannen abu shine idan wato ƙasashe waɗanda suka yi ma wata ƙasa mulkin mallaka za su ba ta 'yanci, to akan yi ma wannan ƙasa kamar wani sakin talala ne, wato ana riƙe da jela ta 'yanci, ita kuma ƙasar tana yawo. Idan an ga ƙasar ta sa kai inda aka nufa, wato za ta san ciwon kanta, za ta iya dogaro da kanta, sai a sake mata igiyar, shi kenan sai ta ci gashin kanta. To kuma manya-manya muhimman abubuwan da za su nuna ƙasa ta san ciwon kanta ko za ta iya dogaro da kanta, 'yancin guda biyu ne. 'Yanci na farko shine wato 'yanci na siyasa, wato shine na ya kawo mu ga shugabanci kenan, nan siyasa ta fito. Sannan 'yanci na biyu kuma shine na tattalin arziki. Idan ƙasa bata iya wato kafa shugabanci wanda zai iya wato kawo ci gabanta ko kuma dogaro da kanta ba, to ana ganin cewa ƙasar nan 'yancinta wato ragagge ne kenan, za a ci gaba da riƙe jela ko igiyar 'yancinta. Idan an ga cewa ta kafa shugabanci amma matsalar tattalin arziki ta gagara, To kuma har yanzu ba za a saka mata sirdi ba, saboda matsalar tattalin arziki ita ce za ta kawo taɓarɓarewar tsaro, taɓarɓarewar tarbiyya da sauransu. Duka mafi yawan ƙasashen da suka samu 'yanci kuma suka kafu kafuwa ta ƙwarai, to suna da 'yanci a waɗannan fannoni. To sai mu dawo Najeriya. Najeriya da ta samu 'yanci, wani wuri ne, wani fanni ne Najeriya ta samu wani ta samu fice ko ta samu abin dogaro da kanta? A siyasance, Najeriya har yanzu bata samu matsalar shugabanci daidai ba. Har yanzu matsalar siyasa wadda ita ta haifar da jagoranci a Najeriya, wato bata samu gindin zama ba, ta samu alƙibla ba. Wannan shi ya kawo mu ga taɓarɓarewar matsalar tattalin arziki. Ci gaban da ake iya cewa an samu a Najeriya bai wuce fanni biyu ba. Fanni na farko, ci gaba na gine-gine da canjin yanayi na ƙasa saboda zamani, koyi da wasu ƙasashen waje, a samu gine-gine masu ƙawa. Canji na biyu shine ƙarin yawan al'umman da Najeriya ta samu. Amma duk wani fanni da ka sani na rayuwar al'umman Najeriya za ka same shi bai na rashin 'yanci ne. Walwalar jama'a da rayuwarsu ga al'adarsu da komai tana nan rataye ga ƙasashen mulkin mallaka. Domin yau idan da a ce mota ta yi haɗari da al'umma da wasu mutane a ciki, zai wahala ka gano daga ciki waɗannan da suka yi haɗarin wane ne Bahaushe, wane ne Bayarabe, wane ne Ibo, saboda kowa yana koyi da suturarsa da halayensa da ɗabi'unsa na wasu ƙasashe. Ba a samu yanci ta wannan wurin ba. Siyasar mu ba a samu yanci ba, muna koyi da wasu ƙasashen da baka yi gashin wance ba kuma kana so ka yi kitso irin na wance. Shine Najeriya take ta yi. Shi ya kawo mu ga matsalar tsaro take taɓarɓarewa, saboda mun dogara ne kacokau kan taimako da gudunmuwa na wasu ƙasashe. Yanzu muka ga magana jihar Borno, gonan jihar Borno yana kokawa cewa ya kamata Najeriya ta nemi gudunmuwar ƙasar Chadi ta shigo ta taya Najeriya yaƙi da 'yan Boko Haram. Ƙasar Chadi mai mutum miliyan 18, wadda bata yi yawan jihar Kano ba, ita ce ƙasar Najeriya ke neman ta zo ta taya ta yaƙi. Najeriya mai miliyan 200. Kaga wannan wani irin lalacewa ne da sauransu. Kuma kullum aka yi maganar abu ya gagara a Najeriya, zaka ga an ce a nemi gudunmuwa daga ƙasashen waje. Gudunmuwa akan harkar ilimi, zaka ga UNICEF ta shigo. Akan harkar lafiya, zaka ga World Health Organization sun shigo. Akan kowane fanni na rayuwa, zaka ga wasu ƙasashe na waje har yanzu suna nan suna kawo ma Najeriya gudunmuwa. Kuma da zarar an janye gudunmuwan nan, zaka ga duk waɗannan fannonin sun durƙushe. Wannan shi ya nuna cewa har yanzu 'yancin da ake so a faɗa, 'yanci na ainihi, Najeriya bata samu 'yancin kanta ba.
To, na ji jawabi da shugaba Muhammadu Buhari ya yi inda ya zayyana waɗannan matsaloli na tattalin arziki, na tsaro, na haɗin kai ƙasa ma da dai sauransu. Amma in ka auna cewa tun jamhuriya ta farko zuwa yanzu, ba za a ce ga wata gwamnati kamar ita ce sanadin kaza da kaza da kaza da bai daidai ba a cikin ƙasa. Amma abin da ya bayyana a yanzu shine matsalar tsaro ta dabaibaye Najeriya, wadda ba a wannan lokaci ta faro ba, ta daɗe da tana kunno kai, ba a magance ba har yanzu. Matsalar tattalin arziki, arziki ya bunƙasa, akwai mai, akwai fili na noma da dai sauransu. Amma yanzu Najeriya ta ɓarɓarar tattalin arziki saboda coronavirus ta shigo. Ko kafin corona akwai matsala tamowa ma da Najeriya ta taɓa shiga kusan ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari. Kafin shi ma an shiga irin waɗannan matsalolin. Rashin tanadi da waɗansu gwamnatoci na baya ba su yi ba, ko kuma facaka da ake da abin da ke hannu a lokacin, ya jawo matsalolin tattalin arziki da yanzu ake fuskanta. Cin hanci da rashawa ya yi katutu. Wannan kuma shine dalilin da kusan kowace gwamnati take ba da in za ta zo, cewa an yi cin hanci, an yi rashawa, ko za a zo a gyara. Amma har yanzu gyaran cin hanci da rashawa a Najeriya bai irin tasirin da ake tsammanin zai yi ba tun lokacin da Buhari ya yi mulki na soji da shi da Idiagbon, a lokacin da suka yi fafutuka na yaƙi da cin hanci da rashawa. Me za ka ce akan wannan?
Duk matsalar nan da ka ambata tana nan rataye akan matsala guda, wato matsalar shugabanci. A jamhuriya ta farko, shugabannin Najeriya sun kafa shugabanci akan gaskiya da kuma a yi daidai. Yanzu daga wannan lokaci shugabanci ya ci gaba da taɓarɓarewa, ana sa alfarma Da nuna 'yan uwantaka ko sabo cikin ba da mukamai da rabon mukamai da kuma rabon ayyuka. Wannan shi ya kawo 'yan ƙasa rashin aminci ya shiga tsakanin talakawa 'yan ƙasa da shugabanninsu, saboda nuna bambanci da ha'inci da nuna bai dace ba da nuna son kai da shugabanni ke yi. Shi ya kawo matsalar taɓarɓarewa haɗin kai a Najeriya. Shi ya kawo matsalar taɓarɓarewa tattalin arziki. Ka tuna fa, ba wani abu sabo da aka kawo ma Najeriya wanda ya haɓaka mata tattalin arziki. Man fetur ba wani ƙasa ta kawo man fetur Najeriya ba, dama akwai shi. Duk wani abu da ka sani mai haɓaka tattalin arzikin ƙasa, Najeriya tana da shi dama, ba wai kawo shi aka yi ba kuma ba yanzu aka yake da shi ba, dama asali akwai shi. Matsalar shugabanci ce, shugabannin ne suka kasa ririta tattalin arzikin. Akwai ƙasashen da suka fi Najeriya yawa, suna amfani da yawa, wato yawan al'umma ya zama wato wani makami na haɓaka tattalin arziki. China tana amfani da yawan al'ummarta don haɓaka tattalin arzikinta. India tana amfani da yawan al'ummarta don haɓaka tattalin arzikinta. Yawan al'umma yana taimakawa wajen haɓaka tattalin arziki, domin ƙasa abinda duk ta sarrafa a cikin ƙasa, abinda aka sarrafa na masana'antu, akwai masu cinyewa. Idan masaku suka yi masaka, akwai masu sayan sutura. Idan aka yi abinci, akwai masu cin abinci. Duk wani services ko wani abu da ake sarrafawa a ƙasa, mutanen ƙasa suna da yawan da ba sai an kai talla wata ƙasa ba, akwai masu buƙata. Sai ma a ci gaba da yi da yawa har wasu ƙasashen da ba su da shi su shigo su samu. Amma Najeriya ba haka ba ne. Komai, duk da allura da takalmi da duk wani abu da ake sarrafawa a Najeriya, daga ƙasashen waje ake shigowa da shi. Duk da fetur ɗin nan da yake muna da shi a Najeriya, wanda shi ne ma tattalin arziki ya dogara a kansa, wai sai a haƙo fetur ɗin Najeriya a kai wata ƙasa ta tace ma Najeriya, Najeriya ta sake sayo kayanta da ta kai wannan ƙasar, a ɗeba duk albarkacin da ke cikin fetur ɗin, a sako mata ruwan fetur ta saya. Kaga wannan duk lalacewa ne na shugabanci ya kawo wannan, duk da cewa akwai matatu na fetur kuma ana kashe kuɗaɗe na fitar hankali a waɗannan matatun, amma an kasa samun, duk da wadatar man fetur wanda namu ne, mun kasa samarwa saboda rashin shugabancin ƙwarai.
Malam Nasiru, wannan magana ta fetur da matatun nan da ke akwai a Najeriya da dubban miliyoyi da ake kashewa cikinsu kowane wata, kuma har yanzu Najeriya ba ta saida wa kanta man da ta tace da kanta, ya nuna a zahiri cewa lallai wannan yanci da aka samu na Najeriya har yanzu tana ƙasa tana dabo. Domin in ka dubi wannan matsalar da facaka da shugabanni suke yi da duki al'umma da abubuwan da suka tara da su da 'ya'yansu da zuri'o'insu da sauransu da abokani, wato za ka san cewa ba ƙasar suke wa aiki ba, kamar kansu ne suke wa aiki, domin ƙasar na kuka, su kuma ba su ɗanɗana kuka nan da ake yi. Za a yi cewa hakan daidai ne?
To, zai iya zama daidai. Yanzu in ka je kamfanin mai na NNPC ko wasu manya-manyan wuraren ayyuka, za ka ga 'ya'yan manyan mutanen nan dai su ne aka saka suke aiki a gurin. Duk da cewa ba su fi 'ya'yan talakawan nan da su ma suka nemi su aiki a wuraren nan ƙwaƙwalwa ba, ba su fi su cin jaraba da aka yi musu a makarantunsu ba. To kaga ta nan nan gaba ma lalacewa sai tafi yanzu, saboda irin waɗannan 'ya'yan da aka kai guraren da su ba ma aikin suka damu da shi ba, kawai kuɗi ake ba su, ba sai sun je ofis ba. In wani ya ce zai musu magana kuma, iyayensu su kira a ce don me ake musu magana.
Amma Nasiru, wato in ka dubi yadda shugabannin ma ke tara dukiya, ɗan majalisa na jiha ko shugabannin ƙananan hukumomi ko shugabannin ko gwamnoni ko ma shugabannin ƙasa da sauran da suka yi a Najeriya, za ka cewa kafin su shiga aikin gwamnatin nan ba komi gare su, amma idan suka fita sai ga dukiyar da suka tara, kai ka san cewa ba wata sana'a suka yi ba, domin an hana jami'in gwamnati ya yi sana'a. Yanzu ma kamar da rahoton nan da Professor Bolaji, wanda za mu magana shi nan gaba, ya nuna, jami'an gwamnatin dai ne ke ta kwasa kuɗaɗe suna wandaƙa suna kashe mu raba, kuma a gama ta duk ba wani hukunci za a yi masu ba. Shin ba ganin kamar matsalar cin hanci da rashawa ita ce ta karya Najeriya, ita ce ta sanya wato shagulgulan nan na samun yancin kai na shekara 60 ba shi ya kamata a yi ba, kuka ya kamata a yi cewa an yi wandaƙa da dukiyoyin al'ummar Najeriya?
Kwarai da gaske.
Saboda kaga an riga an maida mutane bautawa kuɗi suke yanzu. Komai za ka yi ya zama wai sai da kuɗi. Siyasan nan in ka shiga baka isa ka ci ba sai kana da kuɗi. Aikin gwamnati yanzu gashi nan muna ganin cewa idan baban mutum bai da kuɗi, to ba fa zai iya samun wani aiki a gwamnati ba. Saboda haka wannan bautar kuɗi ita ta jawo aka yi ta wannan cin hancin. Kowa so yake tara kuɗi saboda da kuɗi ne kawai zaka iya yin wani abu. Idan mutum baya da kuɗi, to babu abin da zai a ƙasar nan. Wannan shine matsalar da ake ciki a yanzu. Kuma abubuwan da muke yi kamar su kansu kamfanin man fetur ɗin nan, ai shigo da man, kamar yadda Mungadi yake cewa, abubuwan da ake tacewa ɗin nan fa duk a can ƙasashen waje ake bari, waɗanda suka hada da baƙin mai da gas da abubuwan yin roba iri-iri da kwalta kanta, duk a can ƙasashen wajen muke bari. Kuma mu ga mu titunan mu gaba ɗaya in ka ɗauka wanda suke da kwalta a Najeriya ba su kai ma kilomita 10,000 ba. Saboda haka akwai buƙatar mu sake natsuwa mu duba me ya kamata mu yi wa ƙasarmu. Tun da yanzu dai gashi mun shiga shekara 60, kuma shugaban ƙasa a cikin bayaninsa ya ce shi kullum sai ya tsaya ya yi katsu ya ga me ya faru a yau, ya duba ya ga me zai faru a gobe. To kamata 'yan Najeriya gaba ɗaya kowa ya fara wannan tunanin, da mugu da wanda ba mugu ba, mu ɗau Najeriya ɗin nan mu sa ta a gaba. Me yasa ƙasashen waje suka sa ƙasashensu a gaba? Babu yanda za a yi mutumin Ingila ko mutumin Amurka ya zagi tutar ƙasashensu ko ya zagi ƙasarsu ko ya wani abu na almundahana game da ƙasarsu, saboda yanda gwamnatocinsu suka ɗauke su da martaba. Mu nan ba a martaba kowa sai dai mai mulki su zo da jiniya wu kana kan hanyar ka, kana titin ka, a zo a ture ka. Za ka je Ingila, minista da kai da shi za ku shiga jirgin ƙasa. Za ka je Amerika haka, ba za ka ga ana wani jiniya ba. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan tilas sai mun janye su, mutane su san su ma mutane ne. Baka isa kai tafiya a Abuja, akwai abin da ake kira pedestrian crossing. An yi shi ne saboda a martaba mutum da yake tafiya a ƙasa. A ƙasashen Turawa duk wanda aka kaɗe a irin wannan kashe mutum ake yi. Duk wani direban da ya taka wani mutum akan pedestrian crossing kashe shi ake. Amma a nan direba sai ya hango wannan zebra crossing ɗin ma yake ƙara wuta, idan da mutane akai sai dai ka fita a guje. To ire-iren waɗannan abubuwan na haƙƙin mutane, a kare haƙƙunan mutane, yana ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasa ya kamata in ya tsik ɗin na yana tunani ya kuma fara tunano yadda za a dawo da talaka martabarsa. Talaka ya san duk abin da ya yi ba wani wanda ya fi shi, kowa darajarsu ɗaya. Eh, kana mulki a ofis za ka yi wannan, amma in kun fito hanya kowa yana da 'yanci da zai abubuwa.
Dr. Harande, wato wani abun da ke tada hankali shine wani tsokaci na ga wasu suna yi a fagen wato rashin sada zumunci, inda suke cewa wai sai a duba cewa gwamnati da aka yi a baya a Najeriya, sai a ga duk wata da ta karɓa daga hannun wata, sai waccan ta bayan da aka karɓa tafi albarka. Kamar in ka ɗauka tun lokacin da aka bar wa Najeriya yancin kai, sai aka kamar bara ta hiyo, bara ta hiyo, bara ta fiyo. Shin menene yasa irin wannan tunanin yake zuwa? Shin koko dai tunani ne na ɗan Najeriya cewa in an fara mulkinsa cikin wata 6 ko shekara 1 ya gaji da wanda ke mulkinsa, neman yake a canza shi?
To ai idan ka yi wannan magana za mu duba mu ga 'yan kwanakin ba, idan baka manta ba, an yi ta ainihin maganganu da suka shafi irin wannan magana da ka yi, musamman wanda ake mutane da dama suke ma magana, har in aka duba za ga cewar wasu sun ce mun ƙagara ba mu ga shekara ta 2023 ba a sake yin zaɓe. To kamar abin da ka ce ne haka yake, duk in aka duba za ga cewar a baya in aka tashi sai a ce gara bara da bana. To ba kuma komi ne yake kawo haka ba. In ka duba za ka tara na ɗaya dai akwai mutuwar zuciya na 'yan ƙasa waɗanda suke da irin wannan tunanin na cewar bara tafi bana. Amma idan har za a zauna a dinga lissafi da kyau a ga cewar ok, to mu ga cewar to a bara ga abin da ya kasance, amma kuma me nake tunanin in ga na cimma a bana?
Me kuma nake ƙoƙarin ganin cewar ni na ba da tawa gudunmawa wajen ci gaban ƙasa, domin kuwa kada ya zama da cewar gobe ina tunanin me bara tafi bana, ko kuma wani ɗan ƙasa shi ma ya fara tunanin bara tafi bana. To kaga abu ne wanda ya kamata a ce 'yan ƙasa su kansu su fara tunanin menene gudunmawar da za su ba da ga ci gaban ƙasa, ba wai su fara su dinga tunanin me ƙasa za ta yi gare su ba.
Wato Faruku, ai masana suna masu sharhi sun yi ta faɗa cewa babban matsalar da aka samu yanzu Najeriya shine ta zama kashi biyu. Najeriya in kashi ɗaya inda ake samun matsalar tsaro, al'umma na fama da talauci, ayyukan ci gaba sun ƙi shigowa, da kuma ɓangare guda na Najeriya inda aka tura kuɗaɗe masu yawa, ana ta samun ci gaba, ana ayyukan ci gaba. Sannan ta zama kashi, al'umma sun zama kashi biyu. Kashi ɗaya waɗanda ke bin doka, waɗanda aka tursasa masu bi doka da oda. Kashi biyu waɗanda suke shafaffi da mai, waɗanda su za su iya yin komai ba komai a cikin ƙasa, su yi sace-sacen su babu mai kama su, a kai su kotu ta sake su. Ita ce wannan Najeriya da muke da ita. Mafita guda sai idan Allah ya kawo mana shugabanci irin wanda aka yi can baya, kamar na Janaral Murtala Muhammad mai rasuwa, wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka gyara wannan ƙasa. Duk wanda aka kama yana aikin gwamnati ko yana sarauta ko yana riƙe da wani mukami ya mallaki wata dukiyar da tafi ƙarfin abin da ya kamata ya mallaka, Janar Murtala ya karɓe ta.
To kamar su Janar Muhammadu Buhari wasan da ya mulki na soji.
To ana haka sai ga shi ma shugaba Buhari ya shigo yana soja. Shi ma ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙarin ya kawo ladabi da bin doka da oda a cikin Najeriya. Ya yi ƙoƙarin ƙwato wato dukiyoyin sata da waɗansu mutane suka sace, har ma aka yi ta yi musu kotu irin ta soja, ana yi musu ɗaurin shekara ɗaruruwa ma da sauransu. Waɗannan dukiyoyin da ƙaddarorin da Buhari ya kwata ga azzalumai ga wannan lokacin, sai aka zo da shugaba Babangida. Bayan ya yi ma Buhari juyin mulki, duk waɗanda aka ƙwace ɗin sai ga su an dawo ma masu su, an maida musu abinsu, wasu kuma an taru an sace. Daga wannan lokaci ne aka fara mai da hannun agogo baya a Najeriya, har bisa ga yau hannun agogon nan bai sake komawa yanda yake ba. Sai ma aka yi rashin sa'a, abubuwan da shugaba Buhari ya zargi mulkin lokacin da yana soja, ya zargi mulkin farar hula ta Shagari da cewa bata yi su daidai ba, sai ya zama yanzu ma sun ma hi taɓarɓarewa gara ma lokacin Shagarin, domin asibitoci da yake cewa sun zama kamar wurin duba likita ne kawai ba magani, yanzu zamanin Buhari asibitocin akwai ma maganin, ko na sayarwa balle ma na kyauta da ake ba lokacin Shagari. Makarantun ne fa yanzu akwai makarantar gwamnati wanda wani jami'in gwamnati zai iya kai ɗansa da sauransu da sauransu. To lalacewar dai tana nan tana ci gaba. Idan ba a samu wani wanda ya zo da zimmar gyara ba, to za a samu matsala, domin gaba za ta ci gaba da komawa baya.
Shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwan da suka rage mana a ciki, hada martanin da Ayo Salami, mai jagorancin kwamitin binciken Ibrahim Mustapha Magu, yayi na cewar baya nadama akan karɓar wannan aiki da ya yi, saɓanin lauyoyin Magu da suka ce wai ya yi juyayin cewa ya karɓi wannan mukami. Sai a dakace mu.
Yanci.
A tunanina nima, ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
A tunani na kullum, ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
A tunanina nima, ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarin mu. Ta tabaraka ya Allah ya mai sama, kai ne mai komai.
Haka.
Kowa yayi zai yi kure, domin kuwa kai ne mai daidai.
Haka.
Kai ne mai sassauci, sannan kuma kai ne mai lallai.
Haka.
Ta aminci ya darka da dawa Rasulullah sosai.
Haka.
A hali da sahabansa da haulata da takakata.
A tunanina nima, ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarin mu. Haka. Wakar ta ƙasa ta ce.
Kasar mu da ni da iyayena.
Haka.
Don an mini tarbiyya sa'in da na fara karatuna.
Haka.
Bayan darajar Allah da manzona da mahaifana.
Haka.
Na gaban su kasa ta ce domin ita ce malicina.
Haka.
Da yayi niyyar min zaɓi da mun zaɓin sa muke fata.
A tunani na nima.
Nazarinmu.
Ƙasa ta ce farko.
Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Kowa ya yi jayayya bai san darajar mahalicci ba.
Haka.
Ko da kuwa wane ne ku ce bai mori tunani ba.
Haka.
In ka yi fushin naci ban ce ka taɓa ni da zance ba.
Haka.
Je kera ƙasar kanka ba wacce aka yi maka zaɓe ba.
Haka.
Ba wacce muke kai ba domin kuwa shi ya halitta ta.
A tunani na nima.
Nazarinmu.
Ƙasa ta ce farko.
Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Kowa ka ji yayi suna to sai da ƙasarsa yake suna.
Haka.
Ko da kuwa mai kyawu abin ko da kuwa mummuna.
Haka.
Ai baka da tarihi in baka ƙasar da kake kwana.
Haka.
Hangen haka ta sanya kan ya gyara tunanina.
Haka.
Ba don da ƙasata ba ta an tuɓe mini rigata.
A tunani na nima.
Nazarinmu.
Ƙasa ta ce farko.
Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Don ta mini komai ne ƙasata ta mini alfarma.
Haka.
Ta ban ilimin boko na zamani da ake nema.
Haka.
Ta bani na addini hakan ya bani dukan dama.
Haka.
In tsaya in yi lissafi in gane ga hagu ga dama.
To madalla, shirin Idon Mikiya da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Malam Nasiru, ka karanta sanarwar da Ayo Salami ya ba da inda yake karyata labarin da wasu lauyoyin Ibrahim Mustapha Magu suka bayyana waɗansu kafofin labarai, inda suke cewar wai Ayo Salami yana juyayin karɓar wannan aikin da ya yi. Wato Zainab Abiola da Tosin Ojaomo su ne suka yi wannan ƙazafin kuma aka yada kafofin watsa labarai, shine Ayo Salami mai da martani. Shin da ka karanta sanar wannan, me kake ganin ya kamata Ayo Salami ya yi waɗanda suka yi mashi wannan zargin?
Wato abubuwa guda biyu ne. Wannan doka ta yanar gizo, jaridun yanar gizo ta fara aiki tunda kwanan baya ma an ci wata jarida tarar naira miliyan 5. To wannan ya kamata ya aika wannan abun zuwa wannan wurin da ake irin wannan don a yi musu hukunci. Su kuma waɗannan lauyoyi biyu, abin da ya kamata a yi musu shine akwai ƙungiyarsu ta NBA, wato ƙungiyar ita lauyoyi ta Najeriya, da kuma hukumar nan ta NJC, wadda ita ma hukuma ce wadda take harka kan harkokin shari'a. To ya kamata a gurfanar da su a waɗannan wurare a yi musu abin da ya kamata a yi musu. Kuma ya kamata a riƙa ɗaukan hukunci mai tsanani kan duk mutanen da za su yi ƙoƙarin durƙusar da wani abu da ake yi. Domin wannan wuri na EFCC ba ƙaramin wuri ba ne a cikin yaƙin da shugaba Muhammadu Buhari ya sa zai yi da cin hanci. Kuma ba ƙaramin taimako ake so a wa Najeriya ba wajen tabbatar da cewa ana wannan yaƙin, tunda yanzu nan muka gama maganar rugurgujewar ƙasar nan, kuma cin hancin nan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya rugurguza shi. In ku an sa a yi bincike yadda za a gyara shi, wani ya zo yana ƙoƙarin ya lalata wannan abun, to ya kamata a yi masa hukuncin duk da ya kamata a yi masa.
Dr. Harande, ka damu a matsayinka na ɗan jarida cewa Ayo Salami ya ambaci 'yan jaridu cewa ana amfani da su wurin irin wannan propaganda na ɓata suna ko ɓata ayyukan wannan kwamiti, domin ya ce wannan abun da Zainab Abiola da Tosin Ojaomo suka yi ba shi ne karo na farko ba. An sha sanya labaru a cikin kafin watsa labarai na ɓata aikin da kwamitin nan yake yi, na mai mai hannu agogo baya, ko na ƙoƙarin ɓata masa suna idon 'yan Najeriya, ko yin propaganda domin kare Ibrahim Mustapha Magu.
E, tabbas wannan abin damuwa ne ga duk wani wanda ya jibanci aikin jarida ma, ba ga mu 'yan jaridan ba ma karan kanmu. Idan ka duba za ka ga cewar ai abin da aka yi ta kira tun a can baya shine Idan suna so su guje ma duk irin waɗannan zarge-zarge, ko kuma suna ya fito yana maganganu cewar 'yan jarida da su aka haɗa baki aka yi wannan, to ai da sun sa shi wannan bin bahasin an bayyanar da shi, da su sa shi bin bahasi ne da duk 'yan ƙasa za su gani, a sa shi a gidan a kafafen talabijin da gidajen rediyo, a ji shi kowa ya gani. In aka yi haka, wannan zai takaita ko zai kautar da duk wani abu na zargi. Wanda idan ka duba ƙasashen da suka ci gaba, me suke yi idan aka zo da abubuwa irin waɗannan? Sukan ba ma 'yan jaridu dama su zo su ainihin sanar da 'yan ƙasa halin da ake ciki a lokacin da ake wannan bincike. To maganar ma ka zo ka ce wai a 'yan jaridu su ne suke ɓata aiki, a'a, ni na ganin abu da ya kamata ka yi shine ku ba ma 'yan jaridu dama, tunda su ne kunnen al'umma, wanda su kaɗai ne suke da damar da za su zo su sanar da al'umma halin da ake ciki. To in ko da an yi haka, lallai da an shawo kan wannan matsala, da ma bai kai ga yayi wannan furucin ba.
A Mungadi, cikin koke-koke da aka yi wa aikin da Ibrahim Mustapha Magu ya yi shine mafi abubuwan da yake yi a kan labarai ake yi, kamar bincike da shari'a ko sa ƙararraki da ake yi na hukumar EFCC, kusan da damansu kafin ma a yi nisa an sa shi a cikin kafin watsa labaru. Wannan ba babban matsala ba ce ga aikin bincike wanda ya sanya ma ƙasashen waje suka fara kyamatar Najeriya, cewa Ibrahim Magu yana sanya labaru a cikin kafin watsa labarai tun kafin ma bincike ya nisa ko a ma fara binciken?
Ai an sha faɗa cewa yadda ake gudanar da aiki a EFCC wato wani sabon salo ne, an ce kiran sallah da kiɗa. Wato shi Ibrahim Magu ga wannan lokaci in ka duba yana son a tabbatar da shi akan kujerar. Saboda haka wannan shela da yake a gidajen jaridu kamar yana so ya jawo hankalin 'yan ƙasa su ce Magu yana aiki, ya jawo hankalin gwamnati a ce Magu yana aiki. To nan wurin sai ya ɓata rawa da tsalle, domin aikin nan aiki ne mai buƙatar sirri. To sai kuma aka zo ana ta bayyana shi a jaridu tun kafin a yi hukunci, an zo an bayyana. Wannan shi ya kawo ga wannan magana ta waɗannan lauyoyin da ake cewa sun yi kiran ƙage ga shi Justice Ayo Salami. Ya dai kamata 'yan ƙasa su sani Justice Ayo Salami ba ma'aikacin gwamnati ba ne, alƙalin babban kotu ne ta ɗaukar ƙara na tarayya mai ritaya, wanda aka duba saboda ƙimarsa aka ɗauko shi don ya wannan aiki, saboda ana sa ran zai yi aikin nan ba sani ba sabo. To madadin a ce ya tsaya yana da na sani ko yana juyayin dalilin da yasa ya riƙa wannan mukami, ai sai ya yi murabus. Inda da gaske ne bai ji daɗin wannan aikin da yake ba, sai ya ce ya aje, tunda na hawa ma'aikacin gwamnati ba ne, balle a ce ai kan tilasta yake kai. To mutumin da yana iya aje aikin nan ya jifa da ƙwallon mangwaro, to ya za a ce kuma ya zauna yana juyayi? Idan ma yana juyayi ko yana da na sani, ga bakinsa ya kamata a ji, ba ga lauyan wanda ake ƙara ba. Wani abu da na fahimta jiya jiya nake ji, wani mutumin Kano ne wanda bincike na ya nuna cewa bai ma san Magu ba, amma ya biya kuɗinsa a gidan rediyo, ya shigo yana kare Magu, yana tsine ma wannan, yana Allah wadai da wannan bincike da ake masa, wanda da jin kalamansa kai kasancewa wato an yi jinga ce ya karɓa don yayi wannan aiki. To amma abin mamaki shine binciken nan da ake yi ba a kammala ba, Faruku. 'Yan ƙasa da sun jira in an kammala binciken nan aka ce ga laifin da Magu ya yi, to wanda duk ke da tsokaci sai ya tsokaci. Amma yanzu ba mamaki ma a yi duk wannan binciken a gama a ce Magu bai laifi ba. To menene na zuwa tun ba a gama abu ba ka zo ka shiga kana sukar abin da ba a kai sa ba? Saboda haka 'yan Najeriya waɗanda ke azarbaɓi ko kuma waɗanda ke da baki da reza ana ba su kuɗi domin su je su ɓata abu, ya kamata duk wani mai baki da reza wato a yi maganinsa, domin in yayi ƙage kar a warganta wajen hukunta shi. Justice Ayo Salami ya zama wajibi gare shi waɗannan lauyoyin, in dai maganar da suke faɗa ba gaskiya ba ce, to 'yan ƙasa su gani cewa an ɗauki mataki a kansu.
To Malam Nasiru, Professor Bolaji Owasanoye shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, ita mai ɓangaren wato ayyukan ma'aikata kenan, wanda ya bayyana a gaban shugaba Muhammadu Buhari cewa an bankaɗo naira miliyan 2,000 da miliyan 670 da waɗansu ma'aikata na ayyukan noma ta tarayyar Najeriya.
Ma'aikatar noma ta tarayyar Najeriya sun fitar da cewa za a ciyar da ɗalibai da ke makarantu a lokacin da aka rufe makarantu ko ƙasa ma baki ɗaya saboda cutar corona. A aljihunsu, a asusu daban-daban aka ga an rarraba waɗannan kuɗaɗe. Bayan su kuma tsakanin 15 ga watan Janairu na wannan shekara zuwa August, an gano cewa, wato watan Agusta, an gano cewa jami'an gwamnati sun yi badakalar kuɗaɗen da ya kai a naira miliyan 4,200,000. Irin waɗannan bayanai na taɓargaza da aka gano mahukunta ko jami'an gwamnati suna yi ya kawo tashin hankali a cikin ƙasa na cewar wato ma'aikata, ɓarnar da ma'aikata suke yi da sunan asusun gwamnati ba karama ba ce idan ka auna bukatun da ƙasa ke da wanda ba a mata ba ko?
Ƙwarai da gaske, tunda duk abubuwan nan da ake ma zargin 'yan siyasa, ɗan siyasa ba zai iya sace irin waɗannan kuɗaɗe ba ba tare da haɗin baki na su ma'aikatan gwamnati ba. Domin haka akwai buƙatar fa a fara dubawa, kamar irin maganganun da muke a nan kullum cewa akwai gidaje da suna nan bila adadin babu mutane a cikinsu. To ya kamata irin waɗannan hukumomi na ICPC da EFCC kai da ma DSS a kafa yanda za a riƙa binciko a san suwaye da waɗannan gidajen, ya aka gidajen nan ba mutane a ciki.
E, kamar yanzu wannan kwamiti ma na Professor Bolaji ya gano cewa akwai gidaje guda 18 da kuma wato ofisoshi guda 12 da fulotai guda 28 da aka gano cewar na jami'an gwamnati ne da ake yi wa wannan binciken. Wannan yana cewa a zahiri barnar da ake yi da sunan aljihun gwamnati ba karama ba ce.
Kwarai da gaske, don in sun saci kuɗin babu yadda za a yi su je dai su sa a cikin bankinsu, saboda akwai wannan tsari na BVN. Na biyu, in ma sun canji dala za a iya kai samame gidansu a kama dalar. Saboda haka hanya mai sauƙi da za su ɓatar da waɗannan kuɗin mutane ba su san ma me ake ba shine su sai irin waɗannan gidaje, su sai mall mall, su sai fulotai, su zubar da su. To idan aka shiga yanzu binciken fulotai a ga waye suke da irin wannan fulotan, ina ganin ta haka za a gano wasu abubuwa da ake binnewa.
Dr. Harande, a daidai lokacin da ake wannan binciken da kuma ƙoƙarin tabbatarwa kila ma mataki da gwamnati za ta ɗauka, na ga ma'aikatar kula da ba da agaji wanda ke ƙarƙashin jagorancin Minista Sadiya Umar Faruk ta fito ta yi sauri ta musanta cewa wannan labarin da aka wallafa bai shafi ma'aikatarta ba, kuma hatta da ita hukumar ta ICPC ta hito ta musanta cewar wannan labarin bai shafi ma'aikatarta ba. Amma kafin ma a gano wannan badakalar da wannan ma'aikatan suka yi, an sha zargin a ofishin ita ministar Sadiya Umar Faruk na cewar kuɗaɗen da ake cewa dubban miliyoyi da aka baiwa ɗalibai a lokacin da aka rufe makarantu, wanda har yanzu ana rufe, wanda shugaba Buhari ya faɗa cewa za a yi domin a tallafa musu, badakala ce da wandaka ake zargin an tafka, domin ita kanta bata iya faɗin ƙididdigar ko yawan kuɗaɗen da aka ce an ba da ba, domin a majalisa da aka mata tambaya ma hushi ta yi cewar ba ta da sha'awar ko iya faɗin yawan kuɗaɗen da aka ba da domin a gudanar da ayyukan ba da tallafin nan.
To idan muka duba rahotanni da dama da suka yi ta bayani akan yadda aka yi wannan, aka kashe waɗannan kuɗaɗe. Na farko dai idan ka duba za ka ga akwai rahoton da suka ce an kashe sama da miliyan 500 don ciyar da wannan yara da suke a makarantu. Kuma idan ka duba za ka ga cewar ana magana cewar an gwada wannan ciyarwan ne a jihohi uku. Wanda idan ka duba za ka ce to me yasa jihohi uku? Ƙasa da take da jihohi 36 an ce an yi gwaji a jihohi uku kaɗai, so su sauran jihohin ba 'yan ƙasa ba ne da zai zama na cewar kawai a zaɓi wasu jihohi tsiraru, wa'inda ma jihohin nan da aka ce an yi gwaji a cikinsu jihohi ne masu ƙarfin arziki wanda za su iya ciyar da kansu. To me yasa za a ce su kaɗai za a yi gwaji a kansu? Me yasa ba a ɗauki sauran jihohi da suke da koma bayan tattalin arziki ba a yi wannan gwaji a ciyar da yara? To kaga wannan abu ne wanda shi kan shi abun akwai aya tambaya a kan shi. Sannan idan aka ɗauki wannan na ita ma'aikatar noma da aka ce su ma an yi wannan wadaƙa na kusan naira biliyan miliyan biliyan 2 da ɗoriya, za ka ga cewar ina aka kai kuɗin? An ce an samu wasu adadi a cikin asusun wani wanda ya mutu.
Jami'in gwamnati ne. To idan ka zauna ka duba baki ɗaya, sai ka ga cewar abin ne ana yin shi kamar almara, kamar tatsuniya, amma kuma wai sai ka je in ka bincika sai ka ji wai ai da gaske ne a Najeriya ake wannan abu. Amma ina mafita? Wanda kuma har yanzu ba za ka ga wani bincike, kwakwaran bincike da zai tabbatar da cewar an hukunta wayanda aka samu da irin wannan barna ba.
Mungadi, a zahiri yanzu ta bayyana cewa zarge-zargen da 'yan ƙasa ke yi cewa da sunan corona ɗin nan ana yin sama da faɗi dukiyoyin jama'a, sannu a hankali kenan tana ta tabbata. Domin kusan kowane ɓangare in dai an ce corona ce kuma za a ba da tallafi a corona, ko na magani ko abinci ko tallafi ga al'umma da za su jikata da sauransu, kamar kuka ake yi ba murna ba.
Wato yanzu abin da 'yan Najeriya ke fata, Faruku, shine idan aka sake kwaskwarima, aka sake tsarin wannan ma'aikata ta EFCC, aka samar mata shugabanci ingantacce, aka kuma shiga aka yi mata gyaran fuska na ƙwarai, ta kafu da mutanen kirki, to ana sa ran a tsaya a yi bincike irin wanda can baya ba a taɓa yinsa ba. Bincike na ba sani ba sabo. Ya kamata a rinka binciken bankuna da ma'aikatan banki. Yanzu wannan mata da aka ce ta mutu, amma ma'aikaciyar ma'aikatar gona ta ƙasa, a ce ta mutu, amma an samu a asusunta naira miliyan 2,500. Wani banki ne ya ba da ta aje wannan kuɗin? Bankin me yasa ba su sanar da ma'aikatan tsaro ba? Tun daga doka duk kuɗin da suka kai naira miliyan 5 sai an sanar da ma'aikatan tsaro. Me yasa ba a sanar da ma'aikatan tsaro cewa akwai waɗannan kuɗaɗen ba? Akwai ire-iren su da yawa. Duk kuɗaɗen nan da ake cewa an sata Najeriya, banki ake gano su. Me yasa ba a hukunta ma'aikatan bankin waɗanda suka karya dokar banki, suka karya dokar gwamnati ta yaƙi da cin hanci da rashawa, suka amshi waɗannan kuɗin suka ajiye su ba tare da sun sanar da ma'aikatan tsaro ba? Abu na biyu, ita wannan Sadiya Umar, ai duk abin da aka ce ta yi, wato 'yan Najeriya za su ce da gangan ne, gwamnatin Najeriya dama ta san da haka, da gangan ta yi. Duk abin da aka zarge ta zai sa mutane ba za su ɗauki cewa gwamnati da gaskiya ba ne za ta bincike ta, domin can baya an zargi ma'aikatarta da cewa an yi awon gaba da tireloli na dabino wanda gwamnatin Saudi Arabia ta kawo a raba ma 'yan gudun hijira har da 'yan jihar ta na Zamfara, amma ba a ba su ba, aka samu wannan dabino a kasuwa. Kowa ya sani a Najeriya. Kuma ta aikata wannan, ba ana zargin ta aikata wannan ba tare da an yi bincikenta ko aka an hukunta ta ba, sai aka ba ta, aka ma ƙara mata girma, aka maishe ta minista. To yanzu don an zo an maishe ta minista, an ce ta yi ba daidai ba, 'yan Najeriya za su ce dama soye da zomo aka yi laba, dama gwamnati tana son a yi haka ɗin ne, ko kuma da cikin manyan jami'an gwamnati akwai waɗanda ke cin gajiyar abin da ake zargin ana aikatawa. In ba shi ba, yaya za a yawo da za a rena hankalin 'yan Najeriya? Ana corona, an rufe makarantun ne, sa'an nan minista ta zo ta ce ko an kashe kuɗi maƙudai wajen ciyar da 'yan makaranta. Waɗanne 'yan makaranta? 'Yan makaranta aljannu ne? Domin na mutane dai an rufe makaranta. Cewa za a bi su gidajensu a kai musu abinci, yaushe aka taɓa yi? Wace ƙasa aka taɓa irin wannan? Yanzu ya kamata a ce hukumomi na bincike su mai da hankali ga binciken wannan ma'aikata. Ma'aikatar ba da jin kai da agaji, ya kamata idan ba za a bincike ta ba to a daina bincike, don duk wata ma'aikata a Najeriya aka bincika, in ba a bincike wannan ma'aikatar ba, to 'yan Najeriya za su ɗauki cewa ba gaskiya ba ne ake yaƙi da cin hanci da rashawa.
To saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin Shu'aibu Mungadi da Malam Nasu Zaharaddin da Dr. Yusuf Harande, Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasance a cikin ƙoshin lafiya. Gobe da safe ƙarfe 7 zuwa 8 na safe kamar da aka saba za mu zo a shirin karin kumallo, kuma za a kawo shiri na Idon Mikiya a cikinsa kamar da aka saba. Kafin nan kuma masu sha'awar kallon mu ko sauran mu, idan aka je YouTube aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu shirye-shirye na baya da muka kawo, ko kuma www.farinwatatv.ng. Huta lafiya.